Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na takwas. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bakuwar da muke tare da ita a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma ga masu bibiyar wannan labari sun san dai muna tare ne da wata baiwar Allah 'yar ƙasar Najeriya wanda ta tashi kuma ba ta birki a ko'ina ba sai garin Jidda. A nan ne dai suka haɗu da ita wannan kakata ta wanda tun dama ita tana can, wanda kuma ga waɗanda suka fara jin wannan labari tun a farko, to dai sun koma suna fita yin bara da ita wannan kakatata, kuma duk kullum dai idan aka fita akan samu matsaloli. To daga baya dai wannan kakatata ta tambaye ta cewar shin gidan aiki din za ta sake komawa ko kuma baran za su ci gaba, a inda wannan baiwar Allah ta gaya ma wannan kakata ta cewar ai ita gwara ta koma gidan aiki. Duk da dai ta sake tambayar ita wannan kakata ta da cewar yaushe za ta koma gida, kuma kakar tata ta kada baki ta gaya mata ta bari sai bayan aikin haji, duba da kusan a wannan lokaci shi ma ana samun kuɗi. Kuma har ma kakar tata ta gaya mata cewar da dai son samu ne da ta bari sai an yi umra, a inda wannan baiwar Allah ta gaya mata cewar to yana da kyau amma dai a sama mata wani gidan aikin ta koma. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora a shiri na takwas, sai ku biyo mu a cikin wannan tattaunawa tare da ni Mu'az Musa Ibrahim, wanda ni ne nake jagorantar wannan shiri a daidai wannan lokaci. Barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Jama'a assalamu alaikum.
To a shirin da ya gabata kin bujuro mata da maganar tafiya gida, kuma har ma ta ce ki bari sai an yi aikin haji. Yanzu sai mu dora. Ya aka kare daga nan kuma?
Bayan ta tambaye ni baran zan ci gaba ko aiki, na ce mata gidan aiki, sai ta ce to akwai wa'anda ake gaya ma za ta samo mini gidan aikin. Ba ɗau lokaci ba aka samo mini gidan aikin. Shine sai matar ta zo ta ɗauke ni ta ce to in shirya mu tafi, za ta kai ni gidan. Muka shirya muka tafi. To da muka je gidan sai na ga wata tsohuwar balarabiya da kuma yaron matan.
Amma kafin mu tafi nan, ita wannan mata da ake gaya wa ta samu gidan aiki, ita ma bakar fata ce ko balarabiya din ce?
Bakar fata ce.
Ita aikin ta kenan dama samo gidajen aiki din?
Eh, aikin ta ne, amma ita ma kuma tana yin aiki a wani gidan. Amma ita kuma takan samo aiki ma mutane.
Kin ce an kai ki wani gida kuma kika ga wata tsohuwar balarabiya da yaranta.
Eh, tana da babban yaro magidanci, don shi ma yana da yara samari su biyu.
Yana da mata kenan a gidan?
Ba shi da mata. Sai nake tambayar ta, to matar shi fa? Sai ta ce matar shi ta rasu.
Ita wace kike tambaya, wannan mata da ta kai ki koko ita balarabiyar?
Matar da ta kai ni gidan.
To amma duk wannan abin da ake yi daga baya kin iya wannan larabci da ake a wannan gari?
Eh, na koya, na iya larabcin. Sai nake tambayar ta matar shi fa, sai ta ce ai matar shi ta rasu, ita ma ta taɓa yin aiki ma a gidan, ci gaba ta samu shi yasa ta bar wannan gidan. Da wannan tsohuwa yana kuma da yara samari su biyu, akwai kuma ƙanwarsa amma ba ta zama a gidan, an kai ta can wurin wasu danginsu tana zama a gurin. So shine na fara aiki a gidan.
Amma kafin ki fara aiki din su ma an yi rejejeniya cewar ga irin aikin da zaki yi kuma ga kuɗin da za su biya ki? Kin ga dai gida na biyar kenan banda wancan bara.
Eh.
Mun yi yarjejeniya da su.
Kuma nawa suka ce za su rinka baki?
Su ma dai fan 30 ɗin ne za su riƙa bani.
Tsakanin gidan da aka kai ki da gidan da kuke zaune da kakarki akwai nisa ne?
Ba nisa sosai, don shi wannan ko da ƙafa mutum zai iya zuwa, ana ce ma unguwar Share Gabi.
Share Gabi.
Eh, a nan ne gidan yake.
To amma a cikin yarjejeniyar da aka yi cewar kwana za ki rinka yi a gidan ko komawa gidan kakarki za ki rinka yi?
Shi mai gidan ya ce in riƙa kwana a gidan sai.
Wato mai gidan tana da miji kenan ita wannan dattijuwa?
Ba ta da miji, shi yaronta babban ɗanta shine yake in charge a gidan, eh, shine mai gidan.
Kamar shine dai wannan gida yake hannunsa.
Eh, sai kuma yaran shi samari su biyu, sai wata ƴar shi budurwa haka, amma ba ta zama da su a gidan.
Ya suka yi, sun ce ɗin ki rinka kwana ɗin ko ki koma gida?
Sai yake ce ma ita wannan wadda ta kawo ni, to kwana zan riƙa yi ko kwa zan riƙa tafiya? Sai take tambaya na, to ya kwana zaki ko tafiya? Sai na ce a gwanda dai in riƙa tafiya in na gama aiki na. Sai ne sai ya ce to bayan isha'i idan na gama zan riƙa tafiya, shara, wanke-wanke da goge-goge, sai kuma kula da wannan tsohuwar zan riƙa yi, da abin da take so sai in yi mata, saboda ba ta gani sosai.
Ta wannan tsohuwa?
Eh.
Ta tsufa ne sosai?
Ta tsufa sosai. To haka dai muka ci gaba, na fara yin aiki a gidan. To idan ya fita sai wa'annan samarin yaran a cikin gidan.
Wato 'ya'yansa?
Eh, su ne a cikin gidan. Wata rana haka za su zo su zauna, ina nan ina aiki na dai suna zaune. Sai wata rana ɗayan babban ɗan shi ɗin sai ya zo ya ce in je in gyara mishi ɗaki.
Ɗakinsa?
Eh, ɗakin shi. To tunda na zo aiki a gidan bai taɓa ce mani in je in gyara mishi ɗaki ba. Wurin wata na ɗaya da kwanaki lokacin. Shine sai ya ce mani in je in gyara mishi ɗaki, sai na ce sai ban dai an samu shi ba a lokacin. Sai kuma kira na ya ce ba na ji ne, sai na ce mishi to. Sai na gani kaman zai koma cikin ɗakin, sai ina tunani in dai ya koma cikin ɗakin to ni ba zan je in gyara ɗakin ba, za su neme ni su rasa. Sai na ga ya je ya ɗauko wasu takardu haka da wasu abubuwa da ya zauna yana yi a nan falo. So bayan na gama yin aiki sai na shiga in je in gyara ɗakin. Sai na tarar ya ajiye kuɗi a kan gadon shi, ya kuma saka fim a TV.
Yana kallo?
E, ba kowa a cikin ɗakin. Kawai da na kalli TV sai na ga irin abin da ya saka bai kamata mutum yana kallo ba, irin fim ne haka na baɗala a cikin fim ɗin, ya bashi yana playing shi kaɗai. Sai na yi sauri na fito daga cikin ɗakin. Da ya gani na fito sai ya kama dariya, sai ya ce me ya faru? Sai ban ansa mishi ba. Sai yake cewa zan gyara ɗakin ko kuwa ni yake jira in yi in je in gyara mishi ɗaki, yana da abin da zai yi. Shine sai na ce mishi ni na riga na gama aiki, so nake in tafi gida. Shine sai yake cewa ai ba zan tafi gida ba sai na gama wannan gyaran ɗaki.
Da wani lokaci ne?
Lokacin bayan isha'i nake tafiya. To lokacin ba a yi sallar isha'i ba gaskiya.
Lokacin da ya ce ki je ki gyara mashi ɗaki.
Eh, lokacin kuma baban ma baya nan. Wancan ɗayan ƙanin nashi baya nan, daga ni sai wannan tsohuwa, ita kuma wannan tsohuwan ma tana wani ɗaki daban nata da take zama, sai ni da shi ne a falo ɗin. Shine sai yake yi kamar dai yana so ya tursasa ni haka in je in gyara ɗakin. Sai na fita, da yake gidan hawa uku ne, sai na je hawa na tsakiya ɗin. Akwai wata da take da yaranta ana ce mata Fatima.
Ita farar fata ce ko ita ma baƙar fata ce?
Farar fata ce. Sai na shiga gurinta.
Dama kun saba da ita?
Eh, wani lokaci ma takan hau gurin inda muke. Sai na shiga gurinta, sai take cewa a'a ya aka yi har na gama aiki ne? Sai na ce eh. Sai ta ce to dan Allah in zo in taya ta mana da aiki, ita ma tana girki ne, za ta je asibiti gaida mara lafiya. Shine sai na zo ina taya ta. Da na ji wannan baban ya dawo kuma lokaci ya yi, sai na fito na zo na yi musu sallama sai na tafi. Sai shi kuma wannan yaron sai yana ta harara na, ya yi ƙwafa.
Na wuce na tafi. Washe gari haka na shirya na kuma dawowa. Da na zo sai muka haɗa shi, sai ke cewa abin da ne mishi sai na gane kurina.
Yake gaya miki da yaran su?
Eh. Sai nake cewa sai na gane kurina da abin da ne mishi. Ban kula shi ba dai, na ci gaba da aikina. To haka na ci gaba da yin aikin dai a gidan. Ba na yin mata wurin da na san suna nan a zaune a gurin. Haka muka ci gaba da yi da su.
To aka ƙare?
To ina nan ina kan yin aikin, sai wata rana ina komawa gida sai na tarar da an dawo da kakata daga wurin bara ɗin.
Dama kai ta ake yi?
Tana zuwa da kanta. Ranan haɗuwa ta da rashin lafiya na ɓari ɗaya. Ta shiga cikin mota da kanta an kawo ta. Da aka zo inda za ta sauka ta kasa fita, ba magana. Ta kamu da stroke. Shine sai nake tambayar mutane ya aka, sai suke gaggaya min su suka shigo ma da ita. Shine sai nake cewa to yanzu tafiya gida ya kama mu kenan.
Kike gaya mata?
Eh, ba ta magana, tana da kallo na haka.
Kin ga a lokacin kin zama ke ce jigon tafiya?
Eh, shine sai aka muka dai fara yin magani, saboda waɗanda muke tare da su suka ce yanzu kin gani ko kin je wannan filin sawa-sawan, in suka ga mutane ma ba lafiya ba so suke su ɗauke su ba, wasu ma ka ga har su mutu a gurin. Ki bari ta ɗan samu sauƙi sai ku fi jin daɗin tafiya, tunda kin ga yanzu ba iya tafiya za ta yi ba, komi sai kin yi mata. Shine sai na ce to, a nan ne muka fara yin magani, sai ta fara buɗe baki tana magana.
To wani irin magani kuka fara, maganin asibiti ko na gargajiya?
Maganin asibiti ne muka fara yi.
To asibitin a nan Jidda kuke zuwa ko siyo maganin ake yi ana kawowa mata gida?
A'a, zuwa muka yi asibitin, haka aka kakkama ta aka sa a mota muka je aka yi mata treatment.
Amma asibitin da kuka je sun karɓe ku, duba da kuna zama ne ba bisa ka'ida ba?
Sun karɓe mu lokacin, haka aka yi mata treatment, aka dai ɗora ta akan magani. Bayan sati haka ta fara yin magana, aka sassa mata dokoki. So sai nake ce mata to yanzu kin gani ya kamata mu tafi gida.
To amma tun da kika dawo kika cimma kakarki da wannan rashin lafiya, kin daina zuwa wancan gida da kike aiki ne?
Ban kuma zuwa aiki ba, saboda ni nake kula da ita, ba ta iya yin komi sai an ɗaga ta sai an kwantar da ita.
Amma a lokacin ke duba da gashi kakarki ta kamu da rashin lafiya, kuma dama ke kullum ba abin da kike so kamar ki koma gida. Kin fara jin ɗan daɗi ne tun daga kakarki ta fara rashin lafiya to za ku koma gida?
Eh, to duk da dai yanda nake ganin halin da take ciki, amma ni ina ta addu'a ne na ce to Allah ka taimake mu ma gwanda ta fara wannan ciwon mu tafi gida. Saboda yanzu tunda ganin condition ɗin da take ciki, ko ta halin yaya dai ta yadda mu tafi gida. So sai suka ce mu bari bakinta ya buɗe kuma ta ɗan fara tafiya haka.
Su suwaye suka ce hakan?
Abokanan zama dai haka waɗanda
Tunda gidan da kuke ba ku kaɗai ba ne a gidan.
Eh, suka ce in na tafi da ita yanzu za ta zama mini aiki. In bari ta ɗan ƙara samun lafiya. Shine na ce to. Da aka fara mata treatment ta samu lafiya, ta fara samun lafiya don bata warke gaba ɗaya, sai ta ce ita ai ba inda za ta zama daram. Sabida wai yanzu in ta zo gida za a ce ta je ta dawo da ciwo, so nake yi in mai da ita, dama Allah Allah nake yi, kuma gashi an kakkashe kuɗi na asibiti, Eh, na magani.
Na magani.
Haka za ta sauka ba ta da komi, kuma tana da kuɗi sosai, ba wai ba ta da kuɗi ba.
To ina take tara kuɗin?
Wani igiya ta yi haka sai ta ɗaura a kwankwasanta take zura kuɗi a ciki, da shi take kwana, da shi take tashi.
Duk kuɗin da ta samu kusan idan gobe ma za ta sake fita da shi, za ta sake fita?
Haka za ta fita da shi kuma in ta samu ta kuma mayarwa a cikin nan ta aji.
To ke kikan ga tana irga kuɗin ne, tana tsaya ta lissafa kuɗin ne ta haɗe su?
Eh, in ta dawo da daddare za ta zauna ta irga, ta zaro waɗanda ta yi wannan gurin da shi a kwankwasanta, ta kuma hahaɗawa ta mayar. Haka ta yi layi da shi ta ajiye. So ta ce wai kuɗi ya ƙare bayan ga kuɗi ina kallo. Sai na ce mata wannan kuɗin da yake gurin ta fa, sai take sa duk mai take wannan kuɗin da kike gani sai dai ki cire idonki a kai, ba su isa ba. Yanzu wannan ina zuwa da shi Najeriya kwana nawa zai yi ya ƙare. Shine ta ce to don haka ba inda za mu tafi, muna nan.